Sabuwa. Wata budurwa ta tona asirin Usman Adam a kan wani faifan bidiyo da ya fito ya saki, inda ya zo yana ƙarya cewar lallai a Najeriya akwai tsaro, musamman ma a jihar Zamfara. Wannan faifan bidiyo da ya saki ya tada hankalin jama'a matuƙa, tunda kowa dai ya san wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. To amma tunda dai yana neman ya sami gurbin zama a wajen gwamnati, to kaga dole zai fito ya faɗi irin wannan kalamai, wanda jama'a da dama lalle abin nan ya ɓata musu rai, wanda kuma lalle sun fito sun nuna ɓacin ransu, wanda kuma suka ce za su ɗauki mummunan mataki a kan wannan bawan Allahn. Inda akwai wanda suka ce ma lalle yanzu haka sun sa miliyan 1, wanda duk wanda ya ba da bayani inda za a kama wannan bawan Allahn, to lalle za su ba shi wannan kuɗi. Domin wannan cin mutunci da shi wannan Usman Adam ya zo ya yi, lalle ba a taɓa tunanin musulmi ɗan arewa zai iya yin haka ba. Kuma ina ga tunda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki, ba a taɓa samun wani ɗan arewacin Najeriya da ya fito ya ci mutuncin mutane irin haka ba. Domin yanzu kowa ya san cewar 'yan ta'addan nan sun sace mata, sun sace maza, sun sace ƙananan yara, sun lalata dukiyar da ba a san iyakarta ba, sannan sun karɓi biliyoyin kuɗi a hannun talakawan Najeriya. Mutanen da suke cikin irin wannan hali, a matsayinka na ɗan ƙasa, kai da ya kamata ka fito kai kira ga gwamnati, ka nuna cewar lalle babu tsaro domin a ɗauki matakan da suka dace. Amma sai ka fito kana yin wasu kalamai wanda ba su dace ba, har kana nuna cewa lalle wannan tashin hankali da ake yi mafi yawanci ana yin shi ne a Kamaru ko a Nijar ko a Ghana. Shi ne ake ɗauko faifan bidiyon ake yaɗawa, ake cewa Najeriya irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Irin waɗannan son zuciyar da su waɗannan mutanen suke fitowa suna faɗa ko da wani lokaci, lalle shi yake lalata mana ƙasa. Domin yanzu idan an ce yanzu lalle kana cikin gwamnati, kai ba za ka iya fitowa ka faɗi gaskiya ba, to lalle ba za a daɗe ko a arewacin Najeriya ana cikin matsala. Domin yanzu ka ƙaddara idan gwamnatin nan tana yi da shi, to a ƙarshe lokacin da aka samu sauyin gwamnati, in wata gwamnatin ta zo kuma ba ta yi da shi, a ƙarshe za ka ga ya fito yana zage-zage, yana cewa lalle abin da aka yi ba daidai ne ba. To amma yanzu tunda shi yana samun kuɗi a wannan gwamnatin, in ya so duk wanda za a kama a kashe a kashe shi, wannan ba damuwarsa ce ba, tunda lalle ba 'yan gidansu ne aka kama aka kashe ba. To sai dai ita wannan budurwa lalle ta mishi mummunan addu'a, inda ta ce lalle duk irin wannan cin mutunci da ake yi ma mutanenmu, musamman 'yan arewacin Najeriya, to lalle Allah sa wannan bawan Allah shi ma ya haɗu da shi, 'yan gidansu su haɗu da shi. Kuma irin wannan baƙar addu'a dama lalle shi ne ya kamata a yi masa, tunda na farko shi bai san darajar kansa ba, barantana kuma ya san darajar mutane. Babu yadda za a yi kullum ana kama jama'a mu, ana wulaƙanta su, ana ƙasƙantar da su a idon duniya. Kowa ya riga ya san wannan, amma kai lokaci ɗaya ka fito ka ƙaryata wannan abu, ka nuna cewa lalle wannan abun ba haka yake ba. Kuma ni na tabbatar yanzu wannan mutumin yanzu ya ja ma kanshi baƙin jini na dindindin, wanda kuma na tabbatar cewar talakawa za su dinga fakonsa da da ya kuskura ya shiga hannun talakawa. To ni ina ganin sai sun kashe shi, domin dai kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya. Duk wani abu da aka ce yanzu yana damun al'umma, sannan kuma aka samu wani ɗan shegiya ya zo ya ware kansa ya nuna cewa lalle wannan matsalar da ake ciki ba matsala ba ce, shi babu ruwansa, duk ma abin da zai faru da mutane ya faru da su, tunda dai shi bai same shi ba, to lalle babu ruwansa. To za ka ga daga wannan lokaci mutane sun tsane shi, ya zama kamar mujiya. Ko su yanzu shugabannin nan, yadda mutanen mu 'yan arewacin Najeriya ba su son su, in bacci da suke yawo da jami'an tsaro duk inda za su je, to ni na tabbatar ba za su ƙara awa ɗaya akan mulki ba, talakawa za su iya kama su su kashe su. To kana gani duk da suke yawo da jami'an tsaro, idan sun shiga wani lungunan sai kaga lalle ana jifan su. Saboda menene? An san rishin kyautawar da suke yi wa mutane, dalilin da yasa kenan ake jifa su. Ko da wani lokaci in dai har ɗan siyasa yana son ya daraja a idan talakawa, shine idan ya ɗauki alƙawari lokacin da aka zo zaɓarsa, to ya tabbatar cewar wannan alƙawari ya cika. To amma babban matsalar da muke samu shine ɗan siyasa zai ɗauki alƙawari cewar lalle in ya hau mulkin nan zai muku kaza, zai muku kaza, zai lissafa abubuwa sama da 20. Amma abin da zai baka haushi shine In ya hau kan mulkin nan, sai ka ga ko ƙwaya ɗaya mai kyau ba zai ba. Domin ni na tabbatar wannan ƙasar tamu Najeriya, daga lokacin da aka fara mulkin demokaradiyya kusan shekaru 26 zuwa yau, ni na tabbatar da a ce duk wani shugaba da ya hau lalle zai samu abu ƙwaya ɗaya ne ya gyara har ya sauka a mulkinsa. In wani ya zo, shi ma ya kama wani abu ƙwaya ɗaya ya gyara har ya sauka a mulkinsa. To ni na tabbatar da haka wa'annan shugabannin suke, to da duk wata matsala da muke fama da ita a arewacin Najeriya yanzu ta zo ƙarshe. To amma da yake kuna gani wannan abubuwan da 'yan siyasa suke yi ba ana yin shi dan Allah ne ba, ana yin shi ne kawai don wani son zuciyarsu na daban. Domin kamar da nake gaya muku, idan da a ce yanzu wannan 'yan siyasan da gaske suke cewar in sun hau wannan mulki za su taimaki talakawa ne, to ni na tabbatar ai sa da kuɗi, kuma ko da ba su da mulki za su iya taimakon talakawa, tunda yanzu hanyar da zaka taimaki talaka suna da yawa wanda sun fi ƙarfin girgawa, ko kana da mulki ko baka da mulki. To amma yanzu ga misali, ka duba gani 'yan bindigan nan yanda kullum suke koro mutanenmu daga ƙauye suna dawowa cikin gari, wanda da dama za ka ga wasu suna komawa makarantar firamare ne na gwamnati suna kwana, wasu kuma za ga a'a, sun koma cikin kango ne suna kwana. Wanda inda da gaske ne irin waɗannan 'yan siyasan, ya kamata lalle su sai musu gidaje wanda waɗannan mutane za su dinga zama a cikin wannan gidaje, ko da mulki hannunsu ko babu mulki hannunsu, in dai da gaske cewar wannan taimakon da suke ikirarin za su yi talakawa da gaske ne. To amma da yake ƙarya ce, maganganun da suke faɗa ba gaskiya ne ba. Zaka ga kwata-kwata lallai ba za su yi haka ba, suna kallon su kuma suna ta gaira, amma kullum sai dai su fito su surutu cewar lallai in sun hau mulkin nan za su taimaki talakawa, kuma wannan magana ƙarya ce. Yanzu kuna gani ɗan takarar shugaban ƙasar nan Atiku Abubakar, yanzu kuna gani ya fito kusan so shida a ƙasar nan neman mulki ƙasar nan tamu Najeriya, amma yanzu bai samu ba. Kuma kuna gani duk wani abu da ya faru na matsala na rashin tsaro a ƙasar nan tamu Najeriya, Atiku Abubakar zai fito kuru-kuru ya nuna cewa lallai bai ji daɗin haka ba. Wanda ka kaddara da talakawa yanzu za mu kuru mu zaɓe shi, muna ganin cewa ƙila ya magance mana wannan matsala na rashin tsaro da muke fama da ita. To a ƙarshe shi ma yanzu da zai hau mulkin, ƙarshe sai mu ji shiru. Kuma ƙarshe duk wannan tsananin da wasu suke gani ana ci a cikin wannan mulki na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a ƙarshe ya zo ya ƙarfi mulkin ya fi ma Bola Ahmed Tinubu tsanantawa, tunda dai kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, za ka ga duk wanda ya zo ya karɓi mulki haka za ka ga mun fito muna kokawa cewar lalle mulkin nan nashi an tsananta mana, an takura mana. To amma abin da zai baka haushi shine idan ya zo sauka sai mun dawo mana cewa ai lalle wanda ya sauka. Yanzu ku duba ku gani tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ana ganin cewa lalle a mulkin sa an sha wahala, jama'a suna ta mutuwa da yunwa. To yanzu gashi a wannan mulkin yunwan ta kashe, yan bindiga su kama su kashe, jami'an tsaro gurɓatattu daga cikin su su ma su kama su kashe. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Sannan kuma mutanen mu yan kafafen sada zumunta, idan ka zo kai magana cewar yankin ku akwai wata matsala, a ƙarshe kai ma a bi ka a kama. Irin waɗannan abubuwan shi muke ta fama da shi. Sannan kuma wani rainin wayo da ake yi a ƙasar nan tamu Najeriya shine sai ka ga 'yan ta'adda sun zo sun yi ɓarna, sai ka ga ita kuma gwamnati ta kama wani sana'a na talaka ta haramta, wanda kuma duk lokacin da aka ce yanzu gwamnati ta haramta sana'a, to lallai daga wannan lokaci ta ƙara yayi 'yan ta'adda. Daga kuma wannan lokaci 'yan ta'adda sun samu dama, za ce su ma su ci gaba da ɓarna. Domin duk lokacin da aka ce yanzu mutum yana sana'a, kai baka ƙoƙari ka nuna masa wannan sana'a ba, sannan kuma ka ce wai kai zaka haramta mai wannan sana'a, to lallai ka ba shi dama ne ya je ya kama harkar ta'addanci. Kuma shi yasa kake ganin kullum 'yan ta'adda suna karuwa, tunda yanzu kuna gani wannan matsala da muke fama da ita na rashin tsaro, sanadiyar ta kana gani akwai jihohi da dama wanda yanzu gaba ɗaya duka gwamnati ta haramta a caɓa, kuma saboda irin wa'annan abubuwan ne da suke faruwa na matsala na rashin tsaro. Wanda kuma kuna gani da aka hana a caɓan, lallai hana a caɓan ba wani abin da ya ƙara al'umma, sai dai ya ƙara mai da su baya. Abin da ke faruwa kenan. Kuma shine ya kamata masu mulkin ƙasar nan tamu su gane cewar haramta sana'a lallai ba shine mafita ba. Kawai jami'an tsaro a ba su dama, duk inda wannan 'yan ta'addan suke kawai a tashi a yaƙe su kai tsaye, shine babban mafita. Amma maganar cewar idan wani ya ɓanna a cikin sana'a a haramta wannan sana'a, to ni na tabbatar yanzu 'yan ta'addan nan duk wani sana'a da ka sani a ƙasar nan tamu Najeriya za su shiga kuma su ɓata wannan sana'a. Lallai sai an wayi gari duka mutane sun koma zaman banza. In ya so kawai sai dai masu mulki su za su ci gaba da mulki, ya zamanto mutane ba su da sana'a yi. Domin za ka ga duk wani abu da 'yan ta'addan nan suka ga ana amfani da shi, in Allah ya so yarda za su kutsa cikin wannan abu lalle su lalata shi. Kuma kowa ya riga ya san haka, tunda aka fara wannan harkar ta'addanci ba taɓa ganin wata sana'a da aka haramta ba. Dan an haramta wannan sana'an kuma ya zamanto su 'yan ta'addan nan irin wannan ɓanna da suke, ya zamanto siyasa sun daina wannan ɓanna kwata-kwata, ba za su bari ba. Domin yau idan jami'an tsaro suka bullo ta nan gurin suna son su kama wa'annan azzalumai, su ma azzalumai sai su Ta nan gurin haka kullum ake ta fama da su. To shi yasa kake gani wa'annan munafukai samu a ci yanzu za a iya kawo ƙarshen su cikin ƙanƙanin lokaci. Lalle abu ne mai matuƙar wahala, tunda hanyar da ya kamata a bi a magance wannan matsala ba wannan hanya aka ba. To shi yasa ko kaga za a daɗe a cikin irin wannan hali. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Kaduna nake, na yo takekeniya zuwa jihar Zamfara. Domin magana da ake akan tsaro, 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 ni na zo ni na ga ko ina lafiya lau. Saboda haka wai arewan da ake cewa ba tsaro, a cikin wata arewan ne ake maganan ba tsaro, ko kuma arewan da muke cikin ta ne? Saboda haka in dai wanda muke ciki ne, na ce muku gani nan a Zamfara a cikin wani tsauni na daji, dajin Tsahe. Saboda haka duk wanda ya zama cewar ɗan Zamfara ne, in ya duba ya san abin da na faɗa. Na zo ne domin in gaskata abubuwan da ake faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne. To wallahi maganar tsaron da kuke, wallahi tallahi akwai tsaro a Najeriya, akwai tsaro a arewacin Najeriya. Kai taƙaice dai Matawalle duniya ne. Saboda ku zama da muka haba jama'a. Wai ni sai to ni na taho ba wanda mun kallon banza, na taho ba wanda ya ce kaza. Billahi lazi mun ga Fulani sun fi gungu gungu mutum 100, su ma wasu kasuwanci, wasu noma, wasu ma gyaran gona suke yi. Saboda haka wai ga ku da duba kun gani ko? Saboda haka Zamfara ce Matawalle, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri.
To, kuna ta ɗaga hankalinku, kuna ta ɗaga hankalinku akan wannan wawan. Kuna ganin mutum ya yi kama da alade. Idan kuka duba, bayi da maraba da alade. Sak yake da alade. Family ɗaya. Kawai ɗan bambancin da Allah ya bashi da gashin nan shine kawai. Amma ba abin da ya raba shi da alade. To wanda yake ɗan uwan alade dan yayi wannan aikin sai ya dame ku? Wanda yake dangin alade in yayi wannan abin sai ya dame ku? Wannan tsaro da kaje ka gan shi a Zamfara, in Allah yadda wannan tsaron zai ƙare akan uwarka, akan ƴarka, akan ƙanwarka, akan matarka. In Allah ya so ya yadda, za ka ga wannan tsaron da suke gani, kamar yadda ka ga bidiyon da aka kama mace aka mata fyaɗe, in Allah yadda sai an yi wa naka a idonka kuma kana gani. Insha Allah za a yi wa naka a idonka kana gani. Wawa alade. Allah ya san me za ka zo ka yi a duniya, shi yasa ya haɗa ka da wannan siffa. Ba marabanka da alade, matsiyaci. Ɗan kutumar uba, shege wanda bai san ciwon kansa ba, wanda bai san kishin kansa ba. Wannan hali da ake cewa har ka fita kana rantsuwa kana ni maganan kai kaga tsaro a Zamfara. Allah ya kawo maka wannan tsaron a cikin gidanka. Allah ya sa a yi wa matarka abin da aka yi ma wancan matan a Zamfara. Allah ya sa a yi ma ‘yarka a gaban idonka. Sai ka tabbatar da tsaro. Wannan ba kama shi kuka yi kuka mai da shi cikin halittunsu aladu ba. Ƙarshe zai fara muku yawo ba kaya a cikin jama'a. Ku kama shi tun daren wuri. 'Yan Zaria, ku ɗauki wannan mutumin ku mai da shi cikin 'yan uwansa halittunsa aladu tun da wuri, tun kafin ya fara muku yawo ba kaya yana bi muku 'ya'yan mutane kamar bunsuru, ɗan durun mai siffan alade.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, za mu yi ɗan takaitacce bayani ne akan wani bawan Allah ko M Adam yake ko wane ne, wanda ya shigo nan cikin garinmu kusa da gari ya yi ɗan ɗauka haka. Yake cewa matsalar tsaro ta kau a jihar Zamfara, a Tsafe kuma local government gabaki ɗai. To gaskiya, saboda Allah, bawan Allah, tsakanin da Allah baka kyauta mana ba. Wallahi mu baka yi mana adalci ba. Saboda ba haka ake rayuwa ba wallahi. Kuma mu mun san ba kai ba ɗan jihar mu ba ne ba. Mun san kuma kai ba ɗan garin mu ba ne wallahi. Ni ko ka ganni nan, duk wanda ya ganni ya san ni ɗan garin Tsahe ne. Dan uwata cikin Tsahe aka haife ta. Ubana ma cikin Tsahe aka haife shi. Amma bawan Allah, ka zo ka ci, ka zo daidai nan. Haska musu su gani. Bakin nan ka ɗauka, bakin nan wurin ga duwatsu ne inda ka ɗauka. Bakin duwatsun nan. Bawan Allah, ka zo ka ce cikin garin Tsahe lahiya lau ake, jihar Zamfara ma yau haska musu cikin gari su gani. Ka zo kusa ga gari, cikin gari ka ɗauka. To.
Alhamdulillahi, mun samu abun nan. Malam Hayatu ya hito ya ɗan yi bayani social media. Duk wanda ke bin Malam Hayatu zai ga abun da ya yi. Alhamdulillahi, mun ji daɗin abun da ya kuma mun ji daɗi har cikin zuciyarmu. Amma bawan Allah, ka sani, wallahi tallahi, duk abun da za ka yi Allah na kallon ka. Bai yiwuwa ka zo saboda kana neman wani abu na rayuwa ko kuma kana neman duniya ka zo ka ga yi abun da ba shi bane ba. Mi a wani ka ce da kanka haramun. Maybe kila kana da iyali, maybe kila kana da ɗiya ko kana da uwaye. Ka diba ka ga irin wulakancin da mutanen nan ke yi, amma ka hito ka ci. Yanzu nan cikin garin Tsahi, ina gaya ma magana, still now, yanzu magana da ake yi, akwai 'yan ƙauyen da sun yi kusan ƙauye 30 cikin garin Tsahi, ƙauyen yamma gabaki ɗaya da an tada da suya. Amma ka zo kana cewa wai jihar Zamfara zanna ake lahiya lau, babu wani abin da kai ka shigo ka gaisa da Hilani, ka ga manoma suna noma, wai ka ga Hilani suna gidan uban wa ka gane su? Ina ka gane su?
Shege, ƙarya yake.
Ina ka gane su? Ina ka gane kai?
Ƙarya yake,
Ina ka ga Hilani? Ka nuna mana hoton inda ka gaisa da Hilani, ka ce ka ga Hilani lahiya lau, ka gane su kuna musabaha manoma.
Idan ma har ya gaisa da su, informer ne dan shegya, informer ne dan shegya.
Duk abin da za ka yi, ka tsaya tsakaninka da Allah ka yi. Bai kamata ba wallahi. Abun ya ci mana tuwo a ƙwarya. Mu 'yan cikin garin Tsafe, ko in ce maka mu 'yan jihar Zamfara.
Wallahi.
Da duk wanda ke cikin jihar Zamfara, wallahi tallahi, wannan abun da kai ya san baka kyauta ba wallahi.
Wallahi da a ce mun ganka tare da tuni mun
Wallahi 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 ka sani kuma matasan jihar Zamfara ba matasan Tsafe ba, matasan jihar Zamfara sun ga abun da kai wallahi.
suna jiran ka, neman ka suke.
Billahi lazi, mu baka kyauta mu rayuwar mu ba wallahi. Wallahi baka kyauta mu rayuwar mu ba. Mun san alhamdulillahi bakin gwargwado mun san mai girma.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.